Rahoto da ya fito yanzu-yanzu daga fadar shugaban ƙasar Jamhuriyar Nijar, wanda rahoton ke cewa a halin da ake ciki yanzu an samu labarin mutuwar sojan da ya jagoranci juyin mulki a ƙasar ta Nijar, sannan kuma shugaban ƙasar Mohamed Bazoum ya samu raunuka a jikin shi, sannan kuma tsohon shugaban ƙasa wato Yusufu Muhammadu an tsare shi. Sai dai tun a jiya ne sojoji suka sanar da karɓe iko a Jamhuriyar Nijar a hukumance. Wasu sojoji ƙalilan ne suka fito gidan talabijin na ƙasar suka tabbatar da juyin mulkin da suka yi. Kakakin sojin ƙasar Manjo Ahmadu Abdulrahman ne ya sanar da juyin mulkin. Sun sanar da rushe kundin tsarin mulkin ƙasar, sannan kuma sun kulle duka iyakokin ƙasar baki ɗaya. Babu dai labarin halin da Mohamed Bazoum yake ciki a jiyan, amma a yau da safe an samu labarin cewa ya samu raunuka a jikinsa. Sai dai sojojin sun bayar da sanarwar sun tuɓe shi daga muƙaminsa na shugaban ƙasa. Sun kuma ce sun yi juyin mulkin ne saboda irin halin da Jamhuriyar Nijar ke ciki na taɓarɓarewar tsaro da kuma matsin tattalin arzikin ƙasa. Sannan sun kuma sanar da dokar hana fita daga ƙarfe 10 na dare zuwa ƙarfe 6 na safe. Sai dai shugaban ƙasar Benin Patrice Talon, wanda ke jagorantar tawagar ECOWAS, na cikin ƙasar, amma har yanzu sun gaza cimma wata yarjejeniya da masu gadin shugaban ƙasar da suka amshe mulkin. Tun a safiyar jiya Laraba ne aka bayar da rahotannin tsare shugaba Bazoum a gidan gwamnati, abin da ya janyo zanga-zanga daga magoya bayansa a sassa da kuma faɗin Jamhuriyar Nijar. Sojoji dai sun yi harbe-harben su don jan kunne domin tarwatsa masu zanga-zangar. Sannan sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya nuna rashin goyon bayan wannan ƙasarsa kan juyin mulkin da aka yi. Sannan sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya Antony General ya ce ya yi magana da shugaba Bazoum kuma ya tabbatar masa da cewa yana da goyon bayan majalisar ƙasar. Wannan ne juyin mulki na huɗu da aka yi a Jamhuriyar Nijar tun bayan samun 'yancin kai da ta yi daga Faransa a shekarar 1960. Kuma an ta yin yunƙurin juyin mulki da yawa a ƙasar da ba su yi nasara ba. A nan muke so da ku bayyana mana ra'ayoyinku dangane da wannan balahirar da ta faru jiya a Jamhuriyar Nijar. Shin kuna goyon bayan wannan juyin mulkin ko kuma kuna Allah wadai da su?